Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a ko ina a faɗin duniya, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Fiƙihu da Zamani. Shirin Fiƙihu da Zamani wani shiri ne wanda yake tattaunawa akan wasu sababbin abubuwa da suka shigo cikin al'adarmu da addininmu na zamani waɗanda a baya babu su, waɗanda idan mun duba a baya ko muka ɗauke su irin hukunce-hukuncen waɗannan abubuwa, inda za mu je a kai tsaye zuwa ga Alkur'ani da hadisi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ba dole ne mu samu hukunce-hukunce kai tsaye na wa'innan abubuwan ba. Irin waɗannan abubuwa malamai masana fiƙihu suna ɗaukan su, suna ƙoƙarin iya bakin ƙoƙarin su wurin ganin sun tura wa'innan abubuwan, sun auna su a mizani na shari'a don gwadawa a fitar da su daga cikin Alkur'ani da hadisi na manzo tsira sallallahu alaihi wasallam da sauran maganganun magabata na ƙwarai. Domin tattaunawa a cikin wannan shirin, wannan zauren namu, muna tare da malaminmu Sheikh Idris Suleiman, masani akan irin wannan harka ta waɗannan fiƙihu da hukunce-hukuncen su, wanda aka fi sani da Abu Shuraiha. Akaramakallahu, barka da zuwa.
Barka ka dai.
Yawwa.
Alhamdulillah.
Na'am, akaramakallahu, kusan masu bibiyan mu a baya idan ba su manta ba, kusan mun yi bayanai da dama akan irin waɗannan sababbin abubuwa. Daga ciki mun yi irin su ɗigon magani da sauransu, zakata, irin su hotel da sauransu, abubuwa dai waɗanda suka zo waɗanda a da babu su, har irin su abin hawa, irin su jirgi da sauransu. Insha Allahu, kusan ba tare da ɓata lokaci ba, akaramakallahu, muna so mu shiga kusan cikin shirin kai tsaye. Na'am, a cikin irin waɗannan abubuwa, akaramakallahu, da suka zo na zamani, kamar ko a wurin shimfiɗa a farkon shirin namu waɗanda ya gabata, dan na ji ka yi magana akan irin ababen hawa wanda ka kawo misali a baya, wanda akwai su jaki ake hawa, su alfadari, su raƙumi, su da sauransu, da doki, da Allah yake cewa wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha. To a irin wa'innan a yanzu za mu ga kamar akwai jirgi. Yanzu mu kusan yanzu jirgi shine abin hawa, mota ita ce abin hawa, mashin shine abin hawa, sai ga yan kaɗan ne za ga ana hawa kai. Dan doki ma yanzu kusan sai wani ɗan lokaci ake ɗauka shi so ɗaya ake shekara ake hawan shi, ake ado da sauransu.
Gaskiya ne.
To idan muka ɗauki irin wa'innan abubuwa, a karamakallahu, akwai to irin sallah tana kama mutum akan irin wannan jirgi haka, ko a matsayinsa na matafi akan irin wannan jirgi, shin akwai wani abu da shari'a shi ma ta sa ko kuma ta yi magana kasancewar shi sabon abu ne da ya zo a wannan zamani?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bi huda man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Man arada mu'nisan fallahu yakfi, wa man arada hujjatan falquran yakfi, man arada al-ula falqana'a takfi, wa man arada wa'idhan fa inna al-maut yakfi, man lam yakfi shay'un min hadha fa inna an-nara yakfi. Na'udhu billahi min an-nar. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, wannan matsala ta abin da ya shafi watan sallah akan jirgin sama da mota irin masu tsawon nan, domin Watan abin da ake fahimta a nan wurin shine zamani ya kai ga sai ka ga wani ya shiga jirgin sama, an yi awoyi, ya fita wannan ya sauka wannan, ya fita wannan ya sauka wannan, an yi awoyi.
jirgi, Luxurious haka.
Akwai inda ake zuwa sai ka ga an samu awa 6, wani awa 7, wani hamma sama da haka.
sama da
To irin waɗannan mu da can, koko in ce da can babu irin wannan mas'ala. To amma ana tafiya kan jaki, ana tafiya kan doki, ana tafiya har kan ma Raƙumi.
raƙumi.
Wanda yake haka ɗin ya faru zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam an ruwaito cewa idan zai yi nafila akan dabba yakan tsaya ya fuskantar da ita alƙibla sai ya hau.
sallallahu alaihi
Bayan ya hau zai yi sallata ta inda ma aina ma ta wajjahat. To kaga wannan an samu kenan ana iya yin haka akan jaki, ana iya yin haka akan doki, sallah ta nafila.
Na'am.
Amma sallah ta farilla akan zauna a sauka a yi watan sallar farilla akan ƙasa, kuma a sannan a dubi alƙibla.
Na'am.
To wannan matsalolin da suke na baya kenan. To kamar yanzu da yadda muka ce, mutum ne ya hau jirgin sama, ba zai tsaya ba, jirgin sama ba zai tsaya a ce zai sallah ba.
Na'am. Zai yi sallah ba.
Sa'annan kuma gashi lokacin sallar wadda take Allah maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin Alƙur'ani, inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawqutan.
Gaskiya ne. Iyaye. Kanat alal mu'minin mawquta. Na'am.
Allah maɗaukakin sarki ya ce lallai sallah, inna salata, aka kawo ta bitta'kid, aka ce inna salata, lallai ita sallah, aka jinjina abun.
Ta'kid. Na'am.
Kanat alal mu'minina, ta kasance alal mu'minina, sai aka yi hasar, ba kowa da kowa ba, aka yi hasar, aka yi abin nan, aka kange ta, aka ce alal mu'minina, a kan mu'minai, kitaban wajibi ce, farilla ce, sannan kuma mawqutan, an sa mata lokaci.
Ba kowa da kowa ba. Na'am. Na'am. Na'am.
To kaga dan ɗauko wani bayani wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana bayan an gama yaƙin abin nan, yaƙi na biyu banda Badar, yaƙin abin nan, gashi nan da suna
Sallam. Na'am. Yaƙin Uhud.
yaƙin Uhud, yawwa, bayan an gama komai, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce la yusalliyanna ahadakum illa fi Bani Quraiza. To wannan abin nan na kawo wannan ne don saboda mu fahimci wasu abubuwa yanda malamai suke fahimtar fiqh.
Na'am.
La yusalliyanna ahadakum illa fi Bani Quraiza, ɗayan ku kada ya sallah sai Bani Quraiza.
Fi Bani Quraiza.
To tashin da suka yi, ana cikin tafiya sai lokacin sallah yi.
Ta.
To nan sai aka samu ikhtilaf tsakanin sahaba.
Na'am. Sahabbai.
Wasu suka ce mu ɗin nan da kuke gani daidai wannan lokacin za mu yi sallah.
Ya salam.
Saboda me? Ai manzon Allah ba yana nufin kada mu yi sallah akan hanya ba, domin sallah wata aba ce, inna salata kitaban mawqutan, wajibi ce za mu tsaya mu yi, ba mu saba wa manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam.
Lokacin ta yi. Kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Na'am.
Wasu suka ce mu sai mun je Bani Quraiza.
Sallam.
Suka tafi suka ce dan saboda me? Kada su saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wanda yake saba wa manzon Allah wani abu ne, shi kuma wanda yake mai zaman kansa. Da haka su ba su yi sallah ba sai da bayan magariba ta yi suka yi sallah.
Na'am. Ya salam.
Amma wa'annan shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kada su sake su saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Bin umarni ga shi maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Ya salam.
Wani malami namu yana mana ya ce, yana raba mana, ya ce akwai ahlus sunna wa'anda suke ahlul fahmi wal fahwa, ya da kuma ahlus sunna ahlus zahir. Wannan rabawarsa ce, Allah in sahat ta'bir.
Ya salam.
Ahlul fahmi wal fahwa su ne wanda za su fahimci abu, su gano shi da fiƙihun shi, sannan su yi aiki da shi.
Na'am.
Sai ya sanya wa mutanen farko wannan kalma.
Wannan kalma waɗanda suka ce za su yi a lokacinta.
To don haka sallah idan saboda inna salata kanat, babu wani abu da ake cewa mu'arada ko abin nan ko cin karo da juna tsakanin maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da cewa a yi sallah a Bani Quraiza da a tsaya a yi sallah, babu wani karo.
Kanat alal mu'minin. Cin karo da juna. Sallam. Na'am. Babu cin karo. Na'am.
So wa'ancan su kuna ganin a kai in aka yi haka akwai cin karo da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya sanya musu ahlul zahir, yawa ya sa musu suna da zahirin maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai an je wuri kaza.
Na'am. Alaihi wasallam. Ya salam. Su sun yi amfani da zahiri tun daga abin da manzo Allah ya ce kan wanda ya sallah a wuri kaza sai ya je kaza, to su kuma ba za su yi ba saboda bin umarninsu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Tayyib, to wannan shine bayanin da nan wurin abin da nake so in ciro fiqhun sallah a cikin lokacinta.
Na'am. Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu aikin da yafi falala fiye da kai sallah a cikin lokacinta.
Na'am.
An raba mana lokacin sallah farko watin rahama, tsakiya falala, ƙarshe watin abin nan kashi uku dai aka raba mana shi.
Na'am.
Na farko abin nan yafewa ko rahama, yafewa, falalar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Da aka ne afdalu sala, afdalu al'amal as-salatu fi awwali waqtiha.
Na'am. Fi awwali waqtiha.
To da yake malamai sun fahimci wannan.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma akwai mas'ala ta mai tariku sala, wanda zai bar sallah sai wani lokaci ya zo sannan ya hada da wani.
To a takaicen takaicewa dai, sallah ba a baiwa mutum wata rata wadda zai ƙyale ta ba.
Mm.
Duk da yake matafiyi yana da wata rukusa tashi, to amma har abin yakan kai wani waje in dai ka ce za ka bi sallah sai kai kwana 2 kwana 3 ma baka yi sallar ba, in ka ce sai ka sauka a doron ƙasa.
Mm. Ƙwarai. Ƙwarai, ƙwarai.
To wanda su da can babu shi, a ƙasa ake tafiya.
Babu. A ƙasa ake tafiya.
To shikenan din kana sama kuma shikenan sallar ta tafi?
Sai ta tafi.
A'a, sallar bata tafi ba, tana nan.
Ba zai yi ba.
Don haka malamai suka watin sanya mana ko suka binciko mana hukuncin yin sallar.
Na'am. Mm. Na'am.
Da farko me za ka yi?
Mm.
Za ka tambayi ahlul khibra, yanzu ina muke fuskanta.
Na'am. Mm.
Kana iya tambayar pilot, wasu ma waɗanda jiragen na musulmi ne.
Mm. Mm.
Za ka ga
Wasu ma akwai map haka za ka gani nan ga ƙibla ga yawwa.
yawwa, za ka ga gabas, ga kudu, ga arewa, ga iya dai inda kake ta wajen da za ka bullo.
Duk za a gani da su. Na'am. Mm.
To ta nan wajen ne za ka iya sanin yaya za ka yi sallar.
Na'am.
Eh, kana iya tambayar ahlul khibra.
Na'am.
In babu ahlul khibra, to a nan wurin ya rage gare ka kai, sai kai kirdado daga ina kuke, to kuma garin da za ku sanda za ku je ina kuke.
Mm. Mm. Na'am.
Sai kai kirdado, sai ka watin ce nan ne ita ce alƙiblar.
Mm. Mm.
Wannan ijtihadin da za ka yi, to wani abu ne na musamman wanda kai a rayuwarka ya zama wajibi a kanka, domin kai ne faqihu nafsika a lokacin.
Mm. Mm. Na'am. Na'am.
Sai ka tafi ka je ka yi alwala.
Mm.
Bayan ka zo ka yi alwalarka, sai ka zo ka yi sallah a jirgin sama, ya halatta.
Na'am.
Sa'an nan kuma in ka yi wannan sallah a jirgin sama, wato ba za a ce in ka sauko ƙasa ka sake ba.
Mm. Na'am.
Malamai sun ka biya wannan sallar yadda Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake so.
Ka riga ka biya sallah. Na'am.
Wannan yakan faru irin luxurious ɗin nan, dogayen motoci a ƙasashen da ba na musulmi ba.
Mm. Mm. Mm.
Sai ka je ka tadda ba su da lokacin tsayawa. In ka sake kai tsaya, za ka iya rasa tikitinka.
Mm. Na'am.
Sukan iya wucewa, su ba damuwar su bace, su dai su ɗauke ka su kai ka inda za su suke so su kai ka, ba su da wani abun nan.
Na'am. Inda kake so. Suke so, babu ruwansu. Na'am.
To wannan wajibi ne shi ma ya zamanto cewa mutum kada ya yi wasa da sallah.
Mm. Na'am. To akramakallahu, gashi ka koro da bayani mun fara gamsuwa sosai, amma insha Allah za mu tafi hutun rabin lokaci, idan ya so idan mun dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Masu kallon mu da sauraron mu, kar ku je nesa da ainihin akwatin talabijin ku, za mu tafi hutun rabin lokaci kuma za mu dawo mu ɗora daga inda muka tsaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.